Assalamu alaikum jama'ar wannan gida namu na Tsohon Kundi TV. Lalle wannan sirri yana da muhimmanci, don haka ina so ku tsaya ku ji wannan sirri da kunnen basira domin a yi aiki daidai insha Allah. Taskar asirin Malam 2 TV. Jama'a, wannan gidan TV mai albarka shi ya ɗauki nauyin wannan bidiyo, sannan kuma za ku iya bin sa a wato ainihin YouTube, ku yi masa subscribing, sannan ku danna ƙararrawa domin da zarar an ɗora bidiyo ku kalle shi insha Allah. Jama'a, ku ba wannan gida channel wato ainihin gudunmuwa, domin lalle shi ma yana ba da gudunmuwa na alkhairi. Eh, lalle wannan channel tana da akwai ɓoyayyen sirrika masu kyau a cikinsa insha Allahu, kuma a nan za a ci gaba ɗorawa. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuhu jama'ar wannan gida namu na Tsohon Kundi TV. Barkanku da wannan lokaci, barkanku da sake saduwa da mu a cikin wasu sababbin sirrika wato na Ramli kashi na biyu, wanda insha Allahu a kwana biyu an ɗan ji mu shiru sakamakon wasu 'yan uzurai da kuma rasuwa da aka yi mana insha Allahu, amma in Allah ya yarda mun dawo bakin aiki, bakin fama, da izinin Allah ba daga ƙafa wajen kawo muku manya-manyan asraru wanda za su taimaka wa almajirai irinmu da kuma manya-manyan shehannai da wato ainihin sirrikan da daman ku kuka bamu, muka dawo muku da su domin tunatar da ku ingancin wa'innan sirrikan duk da dai ku kuka bamu su insha Allahu. Jama'a, a daure, a dage, a jarraba wannan sirrika da muke bayarwa, domin tsakani ga Allah muna ba da asirai ne waɗanda jama'a za su je su jarraba, kuma muna ɗan ba da tazarar lokaci saboda mutane su samu su ɗauki wanda ya yi musu su je su jarraba, domin sun jarraba su dawo su gaya mana cewa wannan sirri sun aikata, kuma wannan sirri Allah ya biya buƙata ta da wato ainihin da suka aikata wannan sirri sun samu biyan buƙata. Eh, insha Allahu wannan shine babban ribar mu a wannan gida. Eh, mu taimaka waɗanda ba su da shi, waɗanda kuma suke da shi daman mu ƙara sanar da su wato ainihin sirrikansu da suka bamu insha Allahu. Jama'a, kada a manta, kamar yadda muka saba faɗa cewa za a ɗebo yashin kogi ne daga ruwa, kuma na cikin ruwan ake ɗebowa, sa'annan a zo a shanya shi ya bushe. Idan aka shanya shi ya bushe, sannan sai a tankaɗe. In aka tankaɗe, sai a samo kamar farin yadi ko kuma wani wato silin da aka yanka, ko kuma wani babban faranti wato plate babba wanda za a iya baza wannan yashi da aka tankaɗe, sannan a zana hatimin. Sannan an zana hatimin kayi aiki. In ka ga dama za ka iya barin hatimin duk lokacin da ka so yi, kawai yana guri a ajiye, in ka zo wuridin ka za ka yi. Kuma in ka ga dama za ka iya gogewa, kamar yadda wani bawan Allah ya mana tambaya cewa shin za ka iya gogewa? Eh, tabbas za ka iya gogewa kai wasu sirrikan. Eh, shi yashin in ka ɗebo shi za ka iya yin aiki kala kala duk wanda ka so. Eh, saboda yawanci jalabubbuka ana yin amfani da yashin kogi ne wanda ake buga su a ƙasa idan saboda suna da yawa. Akwai wanda ake buga su a yashi, wani ka ji an ce a buga shi a zana hatimin a ƙasar gidan tururuwa ko ƙasar yanyawa ko kuma ƙasar gidan tururuwa. To wannan shine ɗan ba ƙarin bayani da za mu yi a game da wannan sirrin insha Allahu. To jama'a, wannan shine hatimin na ƙabala kharija. Eh, wannan tauraro shine na tsakiya, ma'ana shine ƙabala kharija. To wannan hatimi da ake ganin an za a wato a hatimi ne na jalabi babba na samun kuɗi da gaggawa ko biyan wata buƙata da mutum ya sa ta a gaba yake so Allah ya biya masa buƙatunsa. To insha Allahu abin da za a yi bayan an to sai a ɗebo yashin kogi.
Ka rubuta wannan hatimi kamar yadda muka bayanin yadda yashin kogin da yadda ake amfani da shi a baya. To in ka zana wannan hatimin kamar yadda yake, bayan ka yi nafila da dai abin da ya sawwaƙa, raka'a biyu kenan, da dai abin da ya sawwaƙa na game da ayoyin Ƙur'ani wanda za ka karanta. To bayan ka yi sallama sai ka yi wuridin sunan Allah. A sunan Allah shine ya Laɗifu. To ko dai ka yi babban adadi ya Laɗifu shine 21,000 daidai, ko kuma ka yi ƙaramin adadi idan wancan babban adadi ya ma yawa, sai kai ƙaramin adadi shine 7,000. 7,000 daidai za ka yi ta. Wannan hatimin shine za ka zana a yashin kogi. Insha Allahu wannan sirri jalabi ne mai girman gaske insha Allahu. To sai kuma sirri na gidan bakwai wanda ake ce masa wato tauraron gidan bakwai, wato tauraron humra. Gashi nan a tsakiya. Sannan shi kuma wannan sirri ne na jalabi na samun alkhairi a gurin jama'a, ko mai neman aure, ko neman tufafi, ko neman hula, ko neman wani abu dai na game da abun more rayuwa. To wa'innan gaba ɗayansu wannan shine jalabinsu. Humra kowa ya san wannan, wato tauraro ne a gidan koyon ramli na aure. To wannan gida to wani alkhairi ne kamar yadda. To sai ka rubuta wannan hatimi a kan yashin kogi. Yashin cikin kogi kenan. Bayan ka yi nafila, ka karanta abin da ya sawwaƙa na game da surorin Alƙur'ani, sai kai wuridin wannan sunan Allah. Wannan hatimi duk wanda muka bayar su ne za ka sa su a gabanka bayan ka yi alwala, ka yi sallah, yi nafila raka'a biyu, ka yi sallame, ka a nafilolin duk ayar da ka ga dama ka karanta, surar da ka ga dama afwan ka karanta. To sai ka yi wuridin sunan Allah ya Jabbaru ƙafa 20,394. Yawwa, babban adadi kenan wannan. In buƙata tana da girma shine ake yin babban adadi saboda ka samu ka tsira daga cikin halin ha'ula'i. Idan kuma buƙatun naka ƙanana ne kake so ka cimma, to sai ka ringa yin ƙaramin adadi na kowane sirri. Shine ƙaramin shine 4,426. Wannan shine ƙaramin adadi ga masu ƙananan buƙatu. Lalle wannan sirri mujarrabi ne, in Allah ya yarda a jarraba a gani. Yanzu kuma za mu shiga karatu na gaba. To jama'a, insha Allahu ga mu a cikin karatu na takwas. A wannan tauraro na tsakiyar wannan hatimi ana ce masa wato in case, wato tauraron gidan takwas kenan. Duk wanda yake son ya hallaka maƙiyan shi da gaggawa, to amma fa a ji tsoron Allah, domin dai maƙiyin ba ya fito ɓaro-ɓaro ba yana niyan ganin bayan ka, to bai kamata a yi wannan ba, domin rayuwa da maƙiyi ma akwai daɗi. In dai ba wanda zai fito gaba gaɗi ya nuna cewa zai illata ka ba, rayuwa da maƙiyi akwai daɗi domin zai ga kana ci gaba, shi kuma ƙiyayyarsa tana kai shi ga wahalaka, tun daga wahalar da gangan jikinsa ya zuwa kuma ɓata tunaninsa a kanka, kai kuma kana a durfafar Allah kana samun sa. To insha Allah wannan hatimi da ake gani za a rubuta shi a wato ainihin farin yashin kogi kamar yadda muka yi bayani a baya. Bayan ka yi nafilfilin ka dai, ka yi nafila, ka yi da abin da ya sawwaƙa, to sai ka yi niyya. Kuma kowanne aiki da kuke ganin ina muku maganar niyya, niyya tana da daga cikin babban abin da yake taimakawa sirri yayi. To shine kuma kowa dai ya san yadda ake niyyar abu.
Ba lalle sai mun fito mun ce kaza da kaza ba. Niyya dai ita ce niyya a komai a musulunci, a komai ana buƙatar kai niyya a kansa, kuma ka darfafa abin da gaske, ka nuna cewa kakkasa kokwanto a kai, za ka cimma buri. To wannan dai za ka yi wuridin sunan Allah bayan ka rubuta shi wannan hatimi a yashin kogi, ka sa shi a gabanka. To sai ka yi wuridin sunan Allah ya Badi'u ƙafa 8514. Idan buƙatar tana da girma, in kuma ƙaramar buƙata ce, to sai ka yi wuridin 1806 kullum zuwa kwana 3 ko 7 ko 9 ko wato ainihin 11 ko 19 ko 21 ko 41. Ka gama, ka gama da maƙiyanka. Allah ya shi kare mu daga sharrin maƙiya. Ga hatimin nan, amma a ji tsoron Allah kamar yadda muka faɗa. Insha Allah in an bi wannan za a cimma buƙatu insha Allah. Wassalamu alaikum wa rahmatullah. To, assalamu alaikum jama'a, ga mu a cikin wani karatu, wato karatu wannan hatimi mai albarka. Yau mun shigo karatu na tara, wato gidan tauraron Nasara Dakila. Nasara Dakila, wannan hatimi nata amfanin shi shine jalabi ne, ko kuma in ce muku fatahi ne na neman tsari akan maƙiya da mahassada da waɗanda suke ba sa son ci gaban ka dai ko su suwaye su. Insha Allahu wannan hatimi shi ma yana ƙarfafan na bayansa ne, wato gidan takwas. Wannan hatimi da kuke ganin shi yana yin aiki, matuƙar aiki, kuma kusan aikinsu iri ɗaya ne da hatimin gidan takwas. To amma dai iyakaci ya ɗan bambanta daga yanayin ayyukansa. To shi dai wannan aiki, kamar a kowane inda nake maimaitawa, shine za ka rubuta wannan hatimi akan yashin kogi na cikin ruwa kenan, fari kuma, sai ka yi ka zana shi a wani ko farin ƙyalle ko wani abu mai faɗi dai mai kyau mai tsafta. Ka sa shi a gaba, ka sa kayanka mai kyau, ka yi nafila raka'a biyu, ka karanta abin da ya sawwaƙa na game da ayoyin Alƙur'ani mai girma, ka yi tawassulatu. Ya kowane aiki ka ringa yin haka, ka yi tawassulatu. Insha Allahu sai sannan sai ka zauna ka yi, bayan ka yi tawassuli da shugaba da Alƙur'ani, to sai ka yi fara yin wannan wuridi ya wasu ya wasi'u ya wasi'u ƙafa 7917, babban adadi kenan wannan. Idan kuma ka ga aikin ya ma nauyi, to sai ka ɗauki ƙaramin adadi, saboda kwanakin suna da ɗan yawa, to sai ka yi ƙaramin adadi 2639. Za ka yi wannan aiki ne zuwa kwana 3, ko kuma kai 7, ko kai 9, ko kai 11, ko kai 19, ko kuma kai kwana 21, ko kuma kai kwana 41. Insha Allahu za ka ga biyan buƙata da gaggawa. Da gaggawa, da gaggawa za ka yi wannan aiki. Allah ya yadda za ka samu nasara akan abin da kake nema na gaba da jalabi da fatahi da neman tsari gagarumi insha Allahu. Wanda da izinin Allah za ka yi mana addu'a ga wannan gida. Allah ya ƙara ɗaukaka shi, ya zama wato ainihin duk inda muke tunanin wannan gida zai kai ya wuce, ya wuce, ya wuce gaban Allah yadda. Alfarma Annabi sallallahu alaihi wasallam. Jama'a, a daure a ringa ɗaukan sirri ana jarrabawa, ko sirri ɗaya ka amfana da shi ka ɗauka ka jarraba kai ta riƙe shi, to ya fi akan cewa duk sirrin da aka gada aka kawo sai ka daina wanda ka fara ka ɗauki wani.
Haka in kana yi ba lalle ne ka cimma buƙatunka ba, amma in ka tasa sirri ɗaya gaba, sauran kana rubutawa kana ajiyewa, wata rana alkhairin su zai zo. Shi sirri abin da ake so juriya da haƙuri da kuma nacewa akai da nuna Allah zai yi ma. Allah zai yi ma kai tsaye za ka nuna insha Allah. Wassalamu alaikum. Assalamu alaikum warahmatullahi jama'ar wannan gida da Tsohon Kundi TV. To yau kuma mun ƙara dawowa a cikin karatu na 10, wanda da shi ne kuma za mu kawo ƙarshen wannan karatu, sai a biyo mu a gaban ci gabansu. To wannan tauraro na wannan hatimi, tauraron iskafi. Iskafi shine tauraron gidan 10 a Ramli. To jama'a, wannan tauraro na iskafi ana yin abubuwa da shi mai abubuwan ban mamaki sosai. To dai ga abin da yake cewa mai tauraron wannan iskafi shine yana mai neman mulki ko wani muƙami ko ɗaukaka, muƙami na kowane irin ma'aikata, kowane iri ne, ko neman ɗaukaka ko mallakar wani abu da kake da buƙata, Allah ya sa ya baka shi. Allah ya baka shi ta hanyar duk wani bawa nasa ko da izininsa da kuma buwayarsa. To kamar da kullum dai aka saba, to sai a rubuta wannan hatimi akan yashin kogi fari, a sa shi a gaba, a yi alwala, a yi nafila raka'a biyu mata yassara na game da Alƙur'ani a karanta. Sannan sai a zauna a yi wuridin sunan Allah ya Mannanu, ya Mannanu. Babban adadi shine za a karanta shi 7831. Babban adadi kenan idan ana neman babban buƙata, babban buƙata shine za a yi wannan. Ko kuma kai ƙaramin adadi shine adadin shine kamar haka 4011. Wannan aiki za ka yi shi ne ko ka yi tsawon kwana 3, ko ka yi tsawon kwana 7, ko 9, ko 11, ko 19, ko 21, ko kwana 41. Idan kai wannan aiki da izinin Allah, da izinin Allah za ka cimma buƙatarka akan duk wani al'amari da ka sa a gaba na game da abin da muka lissafo. Sannan kuma jama'a za su ce to ya za a yi a rubuta suna buƙata? To wannan tauraro da ka sa shi ne alamar buƙatarka, domin kowane sirri yana tafiya da gidansa da kuma alaƙarsa da wannan hatimi, wato gidan kenan aka fitar. To don haka ko baka sa buƙata ba, buƙatar niyya, niyya ita ce buƙatarka. In kai niyya a zuciyanka kuma ka hararo abun nan ka darfafe shi, kar ka sake wani shagulgulan duniya ko wani abu kana cikin aiki ka tuna, a'a to ai na tuna ma ban je wuri kaza ba, ina ruwanka, kana gaban Allah, ka yi aikinka. Ko kuma a ina jin yunwa bari in yi sauri in gama aikin nan in je in ci abinci, ina ruwanka da abinci, aiki za ka yi, ka tsaya ka tigi aiki sosai yanda kake da ƙarfi da juriya a gurin neman kuɗi, wanda ba ka ƙosawa a gurin neman kuɗi ko cin abinci. To haka kar ka sake ka ƙosa a gurin neman buƙata ka a gurin Allah. Ka dage, ka dage, ka dage, ka zare dantse matuƙa, kai tsayin daka akan buƙatunka, kuma kar ka sake wani ruɗu na komai, tunanin duk wani abu da kake tunani ka sawo shi. To wallahi idan kai haka, in ka ga buƙatar ka ba ta yi biya ba, to ba kai aikinka ba, ba kai addu'a ba. Amma in dai ka yi hakan kuma ka sa kaya masu tufafi masu tsafta, guri mai tsafta, ka kunna hayaƙi ko ka shafa turare a jikinka da carbinka da gurin zamanka mai ƙamshi mai daɗi, ko ka kunna hayaƙi mai ƙamshi mai daɗi bayan ka shafa a jikinka, To lalle za ka samu buƙatunka masu saurin biya ne fiye da waɗanda za su zauna su yi aiki barkatai kara zube. Insha Allahu jama'a, a daure a ɗauki ko sirri ɗaya ne a riƙe shi gamgam ai ta yi. Allah ya ba mu nasara, Allah ya taimake mu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Daga ɗan ƙaramin almajirin ku mai neman ya tashi da himmar ku, Abubakar Mai Tsohon Kundi TV, da kuma ko kuma ku neme mu a Facebook da Tsohon Kundi. Kuna rubutawa za ku ga muna da group kuma muna da page. Insha Allah za ku biyo mu kuma a wasu wanda yake so mu tattauna da shi kai tsaye ko kuma a Facebook. Wassalamu alaikum.